من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasin da tafsirin Alƙur'ani Mai girma a cikin Surat Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32. Bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na baiwa da ya yi wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Allah ta sai muka gadar da wannan littafin na Alƙur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayi. Wannan zaɓi mu ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ne al'umma ta ƙarshe, sannan mu ne al'umma ta farko wajen daraja da kuma shiga aljanna. Allah yana zaɓen mutum ne ko yana zaɓen bayi ne ta hanyar zaɓensu da addininsa. Allah ya ce to mun gadar da wannan Alƙur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayi. Wannan bayi su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har wannan littafi da aka gadar ma wannan al'umma shine addini, shine Alƙur'ani, to bai kamata a ce kana ma'abuci a cikin wannan al'umma, kana cikin al'umma kuma a ce ka da alaƙa da Alƙur'ani. Tabbas akwai abin tausayi, akwai abin jimami ga wanda bai da alaƙa mai kyau da Alƙur'ani. Akwai damuwa a cikin al'amuran rayuwarsa. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka koyi Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani. Koyi Alƙur'ani, iya Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari. Yana daga cikin mafiya girman ni'ima da Allah ke ma ba. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ke ma ba. Ka yi ƙoƙari ka iya Alƙur'ani, ka san ma'anar Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani. Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsi, cikin waɗanda aka gadar ma wannan Alƙur'ani, cikin wannan al'umma da Allah ya zaɓe ta, akwai waɗanda suke zaluntar kayukansu. Wa minhum muqtasid, akwai kuma ƴan tsaka-tsaki, ba su haura ba, ba su kuma sauka ƙasa. Sun kiyaye su, sun kiyaye haramtattun ababa da Allah ya haramta musu, amma abin da ke bayan wannan ba su kiyaye ba. Bayan wajiban ba su kiyaye sunnoni da mustahabbai ba. Idan suka yi wajibi, to duk abin da aka ce shi kuma ba wajibi ba ne, ba su kiyaye shi. Allah ya ce wa minkum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai waɗanda kuma suka tsere, ce wa sabiquna sabiqun. Allah ya ce su sun tsere cikin ayyukan alkhairi da izinin. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ya ce wannan falala ce mai girma. Allah ya sa mu a cikin. To kamar wani ne ya ce Allah, menene wannan falala mai girma? To sai ya ce
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ya ce jannatu adn. Allah ya ce gidajen aljanna wadda Allah ya tanadar da su domin a zauna a dawwama. Amin. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Ka dace cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace cikin waɗanda suka yi imani, ka dace cikin waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je tudun mun tsira. Ka je tudun mun tsira. Jannatu adn, Allah ya ce gidajen aljanna ne na zama, wadda za su dawwama a cikinsu. Yadkhulunaha, Allah ce za su shige cikin waɗannan gidajen aljannan, yuhallawna fiha, za a dinga musu ado a cikin gidajen aljannan, min asawira min zahabi, daga mundaye wari-wari na zinari. Kasan sai ka ji abin wani iri. Kiran da aka maka ne yanzu warware da zai mai kyau ba, a aljanna ado ake da shi. Eh, wanka ne sosai sosai. Eh. Wurare da yawa in Allah ya zo magana kwalliyar yan aljanna sai ce akwai mundaye na zinari. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, suratul Hajj.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Wa lu'lu'a. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka na gari. Kun ji imani da ayyuka na gari. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan gidajen aljanna. Yuhallawna fiha, Allah ce za a musu kwalliya a gidan aljanna min asawira min zahabi, da ware-ware mundaye na zinari, wa lu'lu'a, wa lu'lu'a, Allah ta da lu'lu, wa libasuhum fiha harir, Allah ta tufan su kuma na harir. Eh, idan mutum ya dace da aljanna, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. In mutum ya dace ya hutu, irin hutun da bai taɓa tunaninsa. Duk abin da aka kira shi aljanna, Annabi ya ce labari kawai kake ji. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ce ba wanda ya isa ya hararo jin daɗin da aka tanadar mu yan aljanna a gidan aljanna. Ka yi hasashe, ka yi kirdado. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ka kirdado. Idan ka ji an ce kofi, an ce kofi ne don ka gane abun sha ne, shi ake sha. Amma kofin ba irin kofin da tunanin ka ya tafi kawo. Duk abin da aka faɗa a gidan aljanna an faɗe shi ne don ka gane saƙon. Idan an ce katifu, to an ce katifu ne don ka gane kayan kishin gida ne, amma ba don katifun za ka iya hararo da irin katifa ba. Wallahi malam, abin da ake buƙata imani da aiki. Eh, Allah ce inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma. Allah ya ce ‘yan aljanna a yau ɗin fi shughulin fakihun. Allah ya ce suna cikin shiri, suna cikin annashuwa. Hum wa azwajuhum, Allah ya ce su da matansu. Alal ara'iki muttaqi'un, Allah ya ce suna kirkishin gide akan kago a gidan aljanna. Eh, insha Allah muna da rabo a ciki, insha Allah. Eh, a suratul insan ya ce fa waqahu.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm. Allah ya ce ga nan yan aljanna bayin Allah ke. Allah ya tsare su daga sharrin inin alkiyama, fitintinu da rigingimu da ake gamuwa da su a filin alkiyama. Allah ya ce na tsare su. Walaqahum nadaratan wa surura. Allah ya ce Allah ya riskar da su hasken fiska.
Duk wanda kaga fuskar sa tana cikin annuri wa surura, Allah ke da farin ciki. Sai ya ce
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wa jazahum bima sabaru, Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan, gidan aljanna, wa harira, da tufan harira. Abun haƙuri, abun haƙuri. Dole kafin ka tsaya da ƙafanka sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Ka daure in an ce ka yi, ka yi. Ka daure wajen ɗa'a ma Allah. Ka daure wajen kamewa daga saba ma Allah. Shi wani in yana fantamawa sai ya dinga muku kallon kamar ku ƙauyawa ne. To akwai wani tsiya da za a ce a garin nan ana yi wadda kai baka san abin ba? Ba zai yi. Yadda aka haife shi a garin, kai ma a garin aka haife. Haƙuri ne kawai da neman aljanna. In ashar ya mulmulo, akwai ashar da zai mulmulo kai ba za ka yi mulmulawa ba? Akwai makarantar da ake koyarwa ne ba za ce kai baka je ba? Babu. Haƙuri wajen saba ma Allah. Sai haƙuri wajen karɓar jarrabawa da Allah ya maka. Rashin lafiya ne, talauci ne, rashin wani abu ne, duka waɗannan ɓangarori ne na haƙuri da da su wallahi ake riskar nasara. Wa jazahum bima sabaru, Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan wa harira. Allah ya ce an ba su aljanna ga kayan kwalliya na harir, Allah ya ce an ba su. Sai ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina fiha alal ara'iki, Allah ce suna kirkishin kiɗe akan karagu a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce ba zafin rana ba sanyi mai tsanani. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Aljanna ke. Sai Allah ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha, Allah ya ce inuwa na gidan aljanna yana dab da ɗan aljanna. Ba a nan ba ne kai zaka dinga bin inuwa, ba can inuwan ce take bi ka. Duk inda ka tashi ita ma sai ta matsa. Idan ɗan ice ne in ka tsaya sai bishiyar ta ɗan ƙara tsayi, in ka zauna ne ta ɗan sauko. Wa dhullilat qutufuha tadlila, Allah ya ce nunannun ƴaƴan itatuwan gidan aljanna su ma an hore su su yi wa ɗan aljanna yadda suke so. Kasan duk wata ni'ima ta rayuwar duniya an hore ta ne ku sarrafa ta, amma ba a hore ta ta muku yadda kuke so. Shi yasa mutum da kansa zai lale kuɗi ya je ya yi aure, daga ran da matan ta shigo cikin gidan ya rabu da kwanciyar hankali. Ɗansa ne shi zai haifi ɗan aje ana mai albishir. Matarsa ta haihu yana murna, tukuran da ɗan nan ya yi wato to matsalarsa kenan a duniya wannan yaro. Inda za a ƙirga baƙin cikinsa, kukansa ko kukan mahaifiyarsa, kishiyarta ma bata sa ta a damuwar da ɗanta ya sa ta ci. Maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗansa ya sa shi. Shi yasa annabi yake kirari ma Allah, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al ko taj'alu hazna idza shi'ta sahla. Duk abin da kaga ana jin daɗi, Allah ce ni na ga dama a ji daɗin da shi. Mutum da kansa zai je zaɓi mota irin wanda yake so ya biya ta je ta yi tambul da shi ta kakkarya shi, saboda motar dama ba a bata umarni ta mishi yadda yake so. Da kansa zai yi cefa ne a shirya mishi abinci mai kyau yana ci sai abincin ya shaƙe shi, saboda dama ba a ce abincin ya mishi yadda yake so ba. Zai ɗauki lemo yana sha, lemon ya ƙware shi, don lemon dama ba a ce mishi yadda yake so ba. To a aljannan lemon bai isa ya shaƙe ɗan aljanna.
Wa dhullilat qutufuha tazlila. Sai Allah ya ce:
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce ana kewaye kansu a gidan aljanna. Wildanun mukallabun. Su Allah ya ajiye su a gidan aljanna, matasa ne, aikin su ba da sabis a cikin gidan aljanna. Yadda muke zaune nan, kowa ana ta kai kawo wajen bashi abin da yake buƙata. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce suna ta kewaye kan yan aljanna, ana kewaye, ana dawafi, ba shine kai kawo ba, akan yan aljanna, bi aniyatin, da waɗansu containers, min fiddatin, na azurfa, kanat qawarira. Allah ce su waɗannan containers na azurfan, Allah ce kuma na ƙarau ne, gilasai. Qawarira min fiddatin, ƙarau na azurfa, kaddaruwa taqdira. Allah ce kuma sun kaddara, sun kimanta, sun yi hasashen yadda za su ba mu kowa sabis. Shi ne kaddaruwa taqdira. Ka san yawa ne ka kawo abinci ka ci kare, kuma yawa ne ka ci ka ce a ƙara maka. To su yaran gaba ɗaya sun san daidai abin da za su baka da sabis. Amin. Duk wanda za a zuba mishi abin da za a zuba mishi, an san bukatarsa, ci ne ko sha ko wata buƙata yake buƙata a gidan aljanna. Sai Allah ya ce:
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wa yusqawna fiha ka'san, ana shayar da su wata giya a gidan aljanna. Kana mizajuha zanjabila. Allah ya ce ana mis ɗinta da citta na gidan aljanna. Ainan, Allah ya ce wani irin marmaro ne fiha, a cikin aljanna, tusamma Salsabila. Allah ya ce sunan shi Salsabila. Sai ya ce:
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan matasa samarin gidan aljanna da suke ba da sabis a aljanna ana ce musu wildanun mukalladun. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, Allah ya ce waɗannan wildanun mukalladun suna ta kai kawo akan yan aljanna. Idza ra'aytahum, Allah ya ce idan ka ga yara, hasibtahum lu'lu'an mansura, Allah ya ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka aji. Idan ka ga yaro a zaune, Allah ce sai ka ɗauka lu'ulu'u aka tara a. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce in ka kalli can ta kowane gefe a gidan aljanna, Allah ce za ka ga ni'ima da mulki mai girma. Duk waɗannan ayoyi ana siffanta masu ba da sabis ne, ana siffanta kofuna ne, ana siffanta ruwan da za a sha ne, ana siffanta gadaje karbu da za a zauna, ana siffanta 'ya'yan itatuwa, ana siffanta yadda inuwar take. Ba a zo kan shi ne gidan mutum. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan samari wildanun mukalladun suna kai kawo akan yan aljanna, suna ba su sabis. Idza ra'aytahum, Allah ce in ka gansu, hasibtahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne. To sabis ma kamar lu'lu'u, to mai gidan kawai. Kamar kai ne doctor ga wani private jet ya ɗan yi shawagi sai je sauka, sai ka ce wannan private jet na waye? Sai a ce maka na mai gadin gidan Alhaji wani. To yanzu kana buƙatar sai an gaya maka mai gidan? Ai kwakwalwarka illa biyayya ce, ka san guru ne a wajen. Mai gadinsa da private jet, To yanzu yaron ne da yake sabis a gidan aljanna ake ma bayanin sa, idza ra'aytahu, in ka ga yaran, hasibtahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka watsa a gidan aljanna, sai ka maka sai ka ga yaro ne yana jira me kake buƙata. Wa idza ra'aita thamma, in ka kalli kuma sasannin gidan duka, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce duk inda ka kalla ni'ima da ka gani da mulki mai girma. Aliyahum thiyabu sundus.
آليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Inna hadha kana lakum jazaa'a.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraqa. Allah ce kuma sun yi kwalliya da korayen alhariri mai laushin da mai kauri. An ɗau kwalliya. Wa kullu asawira min fiddatin, sannan an musu kwalliya da mundaye na azurfa. Kaga wanda muke karantawa a nan kuma na zinari, to duka ake a kan su. Wasa qahum rabbuhum sharaban tahura. Allah ce Ubangiji ya shayar da su wani ruwa mai tsarki. Inna hadha kana lakum jaza'an. Allah sai ce wannan sakamakon ku ne. Wa kana sa'ayukum mashkura. Allah zai ce aikin da kuka yi abin godiya, abin ayaba ne, kun yi abin ayaba. To duk waɗannan abubuwa ka suke zuciyarka. Ita duniya ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba za ka bata. Lahira kuma rayuwa ce ta har abada. Ka amfani duk abin da Allah ya halatta maka amfani, shine wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma kar ka saki jiki da duniya, kar ka saki jiki da duniya. Ka yi tanadi, ka yi ƙoƙari, ka yi tattali ma kanka na rayuwa ta har abada bayan mutuwa, shine gidan aljanna. Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'a da lu'lu'u wa libasuhum fiha harir, tufansu harir ne a gidan aljanna. Wa qala alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hazan. In aljanna za su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah alladhi azhaba anna al-hazan, wanda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa. Shi damuwa, rai ya ɓaci, a shiga bakin ciki, haka aka tsara rayuwar da shi, ba a iya kauce mishi, ba a iya kauce mishi. Shi yasa za ka tashi ka samu shugaban ƙasa ko gwamna a ranar ya tashi da ashar, saboda kujeran bata isa ta hana bakin ciki, sarauta bata isa ta hana bakin ciki. Shi yasa wata ran mai gidanku Alhaji har tambaya da a ce yayi ne Alhaji ya tashi, kasan wani shi ma da ashar yake tashi, saboda ba lalle ya samu abin da yake so. Inda wannan bakin cikin ke tafiya kawai, wallahi aljanna, aljanna. Sun yi shiga aljanna ba abin da zai sake bata mishi, ba abin da zai sake bata mishi, ba abin da zai sake bata mishi. Alhamdulillah alladhi azhaba anna al-hazan. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki ga bari. Inna rabbana la ghafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan aka yi launching aljanna mu yan aljanna, kowa ya wuce ya je shiga gidansa. Ka san ana musu rakiya.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون.
A'a, Suratul Hadid.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ce za a raka yan aljanna zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Rakiya ne na karamci. Idan shugaba zai tafi wata ƙasa ko gwamna zai tafi wata jiha, ba ana mai rakiya ba? Ai ba bai san garin da zai je din ba, na karamci. To haka ɗan aljanna za a raka shi. Amma duk ɗan aljanna ana ba shi takaddarsa da hannun damansa. Annabi ce zai gane gidansa a cikin aljanna sama da yadda zai gane gidansa a duniya in ya tashi a inda ya zauna. Idan muka tashi a karatu yanzu, ina kowa zai gane gidansu? To idan aka watse a filin hisabi, kowa zai gane inda masaukinsa yake a aljanna sama da yanzu in ka tashi nan da ka gane gidanka. Shine wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. To da a masauki ko a kai shi gidansa. Eh, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Annabi ya ce to idan aka shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, Allah zai sa mai shele shelanta wa ɗan aljanna, kowa zai ji. Inna lakum an tasihu fala taskanu abada. Allah zai ce a sanar da 'yan aljanna, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada. Wannan za a san ɗan aljanna ce. Mashashara babu. An tasihu fala taskamu abadan, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya a gidan aljanna, ba za ku yi jinya ba har abada. Wa inna lakum an tahayaw fala tamutu abadan, za ku rayu ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibu fala taharamu abadan, za ku rayu cikin ƙuruciya, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, kuma za ku rayu cikin ni'ima, ba za ku shiga wahala ba har abada, har abada. A ce yau gashi kanka yayi zafi, yayi da a yi da abu kaza, Allah zai ce a sanar da kai har abada, har abada ba ya gini. Wa qalu, za su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hazan. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa ga bari. Allah ya sa mu na cikin su. Inna rabbana la ghafurur shakur, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya ne. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya saukar da mu a gidan dawwama, gidan zama, gidan aljanna, min fadlihi, daga falalarsa. Annabi ya ce sai dai falalar Allah, sai dai rahamar Allah. Amma aljanna wai ka buga jiki ka yi aiki, wai aikin ya baka aljanna, annabi ya ce aka ce har kai? Manzo Allah ya ce har ni, illa an yatagammada ni Allah. Yace sai dai Allah ya rubuta da rahama. Aljanna ta wuce aikinka, ko mala'ika bai sai ya aikin da za a ce ya ci aljanna, amma sai a ma tukunci da ita saboda da'a. An ce kai kayi, an ce ka bari ka bari, an ce kai kayi, an ce ka bari ka bari. Inda za a karɓi aikin da bawa yake yi, a yi balance da shi da ni'imar da Allah ya mishi a duniya ma kawai, sai ya yi ciko. Sallan kan a ƙirga, nafilan kan a ƙirga, duk abin da kai na aikin ibada a ƙirga, sai a zame a cikin bil na gani da ji Da ƙoda. Duka aikin da suke yi a zane da abin da kake yi. Za ka yi ciko ko ba za ka yi? Ciko-ciko ne. Idan ibada za a karɓa na bawa, a mai sakayya kan ibadar, in duk duniya bautar Allah da muke za a karɓa, ba zai biya na mutum ɗaya ba. Ni'imar da Allah ya mishi, a ce duk mu mai kara a karɓi ibadunmu a ware, ba zai ware abin da Allah ya mishi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah.
To duk abin da ka faɗa, idan ka ce ka yi sallah, to alwalan sai a fara da ruwansa.
Na'am.
Yawwa, a rama. A cire na ruwansa tukunna. Ai in ba ruwansa alwalan ba za ta yi.
Allahu akbar.
Idan ka yi sujuda, goshin nashi, a ga goshin nawa da a cire da kake taɓa ƙasa da shi. Da gwiwa da hannu, to akwai abin da za a bar maka? Babu.
Allahu akbar.
Ka yi hadda, ka yi kaza, duk a cire abin da ƙwaƙwalwa da duk zuciya da sauransu da suke, a cire musu nasu. To ta ina ma kai da ka samu naka akwai? Babu. Shi yasa mala'iku idan sun bauta ma Allah sukan ce ban bauta maka bisa cancantar ka. Yadda ka cancanta amma Allah ba mu yi haka ba, haka muke yi. Abin da ya sauka kawai ake. Alladhi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafi mu a cikin gidan aljanna, wala yamassuna fiha lughub, kuma ba wata gajiya da za ta shafi mutum a gidan aljanna. Da wahala da gajiya da bakin ciki da komai duka a duniya a cikin su. Yadda muke magana nan yanzu wani mota ta tsaya a hanya a jeji kuma. Eh, haka ne, to jarrabawa ce, jarrabawa ce. To a shiga damuwa kuma a zo za a buga waya kuma wata wajen babu network. To idan aka yi, aka yi, aka yi, aka gama, to kuma sai a dubi waɗansu 'yan zunubai na shekara ɗaya ko biyu sanadiyar wannan facin, sai a goge maka. Eh, haka shi Allah yake. Eh, sosai sosai. Eh, ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wala kaza wa kaza, annabi ce illa kafara Allah bihi min khataaya. Ba abin da zai samu musulmi ko kaya ya taka sai an goge mai wani. Ka san wata matsalan da a saka ne saboda a fidda wani, to kai kuma sai ta zama kafara. Shi wannan da zaka ga motarsa ta tsaya, da ka samu jiya wani makaniki ya fito gareji haka ya wuni, wala ko wani cefa ne bai koma da shi gida. To da safe in zai fito sai matar ta ce mishi, to kaga dai, ya ce mata insha Allah in dai na samu wani abu zan turo. Sai ta ce Allah ya ba da sa'a. To na Allah ya ba da sa'a tsayo motar ka ne. To shi kuma tsayuwar motar kan nan yau zai biya kuɗin makarantar yayansa. Hakan ne riba. Zai fita sai ta ce mishi, to mai gida Allah ya ba da sa'a. To kaga Allah ya ba da sa'a nan motar ka ne za ta tsaya. An amsa, to kai kuma in ta tsayan sai ya zama kafara. Ai haka Allah ai ya sanya rayuwar take gudana. Yanzu wata yau ɗin nan za ta kwana cikin farin ciki saboda ta aurar da yarta. Dama zaman ya jima miji bai fito ba, to yanzu an samu miji. Yau za ta yi bacci sakaka ta wataya, yau wacce ta samu ɗakinta, to wacce za a kai mata amarya kuma za ta kwana da damuwa. So daga can gidan suna farin ciki, suna alkaki, suna dablan, nan kuma ba ta cin abinci. Da haka ne, eh haka ne, eh haka ne. Lokacin da kake fargaban za ka yi ritaya, wani kuma za a ɗauke shi. Ya kuɗi ka tafi kawai.
Haka Allah yake yi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Yadda muke karatun nan, asibiti ne guda ɗaya. Yanzu wani matarsa ta haihu, yana jira a fito da jaririn ya gani, wani kuma na tsaye a fito da gawar mahaifinsa su tafi da shi. Haka ne. To shi yasa in abu ya zo ba daɗi ka ce alhamdulillah.
أضحك وأبكى.
Allah ya ce shi yake sa kuka, shi yake sa. Eh. Allah ya ce la yamassuna fiha nasab, ba wata wahala da za ta shafe mu cikin aljanna, wala yamassuna fiha lughub, kuma ba wani gajiya da zai shafe mu. Allah ya sa mu na cikin su. To sai Allah ya ce
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم.
Ba mutuwa ba rayuwa. Rayuwa a cikin wuta ai dai kaga ba rayuwa ba ce, to kuma ba za a mutu ba, za a mutu ba, za kuma a rayu. Duk abin da ɗan aljanna zai nema a kawo mai ɗauki, ƙarin azaba ne akan azaba da yake ciki. Inda zai yi ihu ya ce a bashi ruwa ya sha, za a kawo, amma sai ya gwammaci bai ce a bashi ruwa. Duk abin da ya nema, duk abin da ya nema, ƙari da zai ƙaru to bala'i zai ƙara. Wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ana ba shi wannan tafashashen ruwan yana sha, Allah ya sai kace-kace da kayan ciki. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuh.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
‘Yan wuta sukan yi kwalala su roƙi a taimake su da ruwan da za su sha. Wa in yastaghithu, Allah ce idan sun nemi ɗauki, sun nemi agaji a ba su ruwa su sha, yughathu bima'in, sai a tallafa musu da wani ruwa, kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma, yashwi wujuh, wanda ke soya fuska. Daga inda ɗan wuta ya ɗaga ruwan kafin ya kai bakinsa, sai naman fuskan shi sai ya ƙone, sai ya zo. Bisa sharabu wa sa'at mutu. Allah ce tir da wannan. Idan ya sha kuma zai tsitsinka abin da yake cikinsa. A wani wace kalmuhuli ya gani fil wudu.
كالمهل يغلي في البطون.
Ka gani hamim.
كغلي الحميم.
Allah ya ce wannan ice da ake ba su na zakun su ci, idan suka ci kalmuhuli ya gani fil butun, yadda kaga dalma in an bararraka ta kafin a sandarar da ita, Allah ya ce haka take bararraka a cikin su. Sai ce ka gani hamim, kamar ta farfasar ruwan zafi. Ruwan zafi yadda yake bararraka, to duk inda ɗan wuta ya koka za a kawo mishi abin da za a kawo. Riga in an kawo, Allah ya bayani da ƙarshen suratul ta wuta ce ta yi ja yadda ka san ƙarfe yake ja, haka za a manna mai a cikinsa, a sa mishi riga.
Tsare mu.
La yuqda alaihim fa yamutu. Akwai lokacin da suke roƙon alfarma Allah ya kashe su.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa nadaw ya maliku, da su yi kira su ce ya maliku. Maliku shine babban jami'in da ke kula da tsaron wuta. Da su kira shi liyaqdi alaina rabbuk, da su ce ka roƙa mana Allah ya kashe mu. Qala, sai ya ce musu innakum makithun, ya ce dawwama da ba maganin mutu. Laqad Ji'nakum bil haqqi walakin aktharakum lil haqqi karihun.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'nakum bil haqq, hakika mun zo muku da gaskiya, walakin aktharakum lil haqqi karihun, mafi yawan ku ba sa son gaskiya. Wallahi duk wannan abu da kake ji ana wa'azi ana cewa duka, wallahi ka kiyaye. Duk abin da aka ce maka zai iya zama sanadin shiga wuta, wallahi ka nisanci abu. Ka nisanci duk abin da aka ce maka zai iya zama sanadin shiga wuta, ka nisanci abu. Ka nisanci abu. Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fa yamutu. Ba za a ƙarar da su ba, ba za a halakar da su ba, fa yamutu, balle su mutu. Wala yukaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu daga azabarta ba. Kazalika najzi kullu kafur. Allah ya ce kamar haka muke saka ma duk wanda ya kafirci. Allah sai ya ce
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Allah ya tsare. Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, akrijna na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ka fidda mu a wuta, ka sake ba mu dama mu yi aiki ka gani. Na'amal salihan, Allah za mu yi aiki mai kyau, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi a baya. Allah ka yi haƙuri ka fidda mu, ka sake ba mu dama. Ya duk lokacin da ka ji mutum yana wannan roƙe-roƙen a filin alkiyama, to ya yi wasa da damarsa. Yawa, ya yi wasa da damarsa. Amin. Ya yi wasa da damarsa. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, akrijna, Allah ka fidda mu wuta, na'amal salihan gairar ladhi kunna na'mal, za mu yi aiki mai kyau sun kuyan irin wanda muka yi a baya. Allah ka sake ba mu. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da za ka ga lokacin da masu laifi, mujrimai kafirai, suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar kiyama. Rabbana, za su ce ya Ubangiji, absarna sami absar samina absarna wa sami'na. Allah mun gani, Allah mun ci. Ma'ana Allah mun ji mun gani yau. Farji'ina na amal salih. Allah ka sake mai da mu duniya, ka ba mu dama ka ga aikin da za mu yi. Inna muqinun, Allah mun yi. To kaga dukkan jawaban ai ya nuna a bayan ba su yi abin da ya dace ba. Duk wannan rayuwar da ka ganta ma wallahi tallahi kar ka ɓata lokaci. Duka kar ka ɓata lokaci. Ko ka yi mai kyau ko baka yi mai kyau ba, lokacin zai kare. Ko ka yi mai kyau ko baka yi mai kyau ba, lokacin zai kare. Kawai ka tsaya ka buga jiki, ka yi duk abin da ya sauwaka maka, kar ka yi kasala. Abin da Ubangiji ya hane ka, ka ƙaurace mishi, ka fi ƙarfin zuciya ka ƙaurace mishi. Tafiyar tana nan ana ta yin ta, ka fahimta ko baka fahimta ba, ana ta yin ta. Da su ce ya Ubangiji, akwai waɗanda Allah ke tsayar da su.
Innal ladina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, yunadawna, za a kiraye su ranar alkiyama, za a shelanta musu, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Za a ce musu tsanar ku da Allah ya yi yau ya fi yadda kuka tsani kanku. Domin duk wanda ya san ɗan wuta yadda zai tsani kansa saboda bala'in da nasa. Da kansa zai dinga cewa na cuci kaina, na zalunci kaina, ya kaito ya kaza ya kaza ya kaza, haka zai yi ta faɗa. To sai Allah ya ce a sanar da ɗan wuta, lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum. Tsanarku da Allah ya yi yau ya fi yadda kuka tsani kayan ku. Wadda kuma suka yi tarayya a cikin laifin, wannan da wannan duka da su tsani juna, aboki ne zai tsani abokinsa saboda sun yi tarayya a cikin laifin. Mazinata ne, ita mazinaciyar, Allah ya tsare mu, za ta tsani mazinacin, zai tsane ta a fili a filin alkiyama, tsanan zai bayyana ta ko ta ina. Tana daga cikin wanda ya tsana a duniya don rayuwarta, yana daga cikin abin da ya jefa shi a matsala. Ita ma za ta bayyanar da tsananta a kansa domin rayuwarsa ya jefa ta a matsala. Ana cikin wannan tsane-tsanen Allah sai ce tsanar ku da nan ya fi yadda kuka tsani kanku. In tud'auna ila al-imani fatakfurun. Ku tuna yayin da ake kiran ku zuwa ga imani kuna kafirce. Qalu rabbana, nasu ya Ubangiji, amatta nasnatayn wa ahyaytana nasnatayn. Da su ce Allah, cikin kwarewarka da iyawanka, Allah ka kashe mu kisa biyu, Allah ka rayar da mu rayuwa. Domin lokacin da baka nan ana ƙirga shi a matsayin matacce ne, aka rayar da kai a duniya, aka sake kashe ka, yanzu kuma filin kiyama an sake daga ka. Kaga rayuwa biyu, mutuwa biyu. Kalu rabbana, da su ya Ubangiji, amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini, ka mana kisa biyu, rayuwa biyu. Fa atarafna bi dhunubina. Allah, mun yi itirafi da zunubanmu, laifukan nan da aka tsare mu akan su, Allah mun yi Allah. Hal ila khurujin min sabil? Allah, ba a sake ba mu wata dama na fita daga cikin wannan musibar ba? Allah ta ce babu dama. To duk lokacin da ka ji mutum a filin alkiyama yana da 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 ko a sake ba shi dama, damar ce da aka ba shi bai amfani ne. Yanzu wani yana da lafiya, yana da basira, amma duk basiransa ya kare a karya ƙofar mutane yana sata. Wani abin da ya kware, baiwar da Allah ya mishi, inda ya juyar da baiwan shine yadda zai karya wuyan mashin ɗin mutane sata. Eh, shi a sata ya kware. Akwai waɗanda baiwar da Allah ya musu, su kuma in an saci dukiyar gwamnati su ake ɗauka kwantaraki yadda za su riƙe. Duk yadda kuɗi ya dulmuya, idan aka ba su sati guda ko sati biyu, to sun san yadda za su iya gyara. Za mu je yadda za a yi da fayil ɗin ranar alkiyama. Suna nan an ramu. Duk yadda kuɗin aka rasa yadda za a binne shi, to su idan aka e shi kenan, ko EFCC ta zo ba za ta gane ba, ko ICPC ta zo ba za ta gane ba. Ai akwai original copy. A akwai shine inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. Akwai original copy, shi ba da ku iya gyara shi, shi ba zai gyara ba. Fihi man tafakkar. Allah zai ce to ban ba ku rayuwar da ya kamata ku faɗa ba.
Ka shekara 30, ka shekara 40, ka shekara 50, ka shekara 60. Ka je ka duba sa'o'inka saura nawa kai kasan suka rage. Haka haka da yawa, da yawa, da yawa manyan ɓarayin ƙasan, da yawa manyan ɓarayin ƙasan sun haura shekara 60. To malam, in dai mutum na da lissafi, ko gida ka gina kana shekara 60, zaman gidan da aka yi? Wallahi bai wuce kai gyangyaɗi ka wuce.
Gaskiya ne.
Ko gida ka gina kana shekara 60, zaman gidan za ka yi? In dai lissafin ka na da kyau, kuma ka je ka duba dattawan anguwanku, waye ya haura shekara 60 ɗin, shekara nawa ya ƙara a cikin gidansa?
Gaskiya ne. Sama na magana.
Ka je ka duba duk dattawan anguwanku daga inda suka haura shekara 60, ka ƙirga daga 60 ɗin nawa suka ƙara a cikin gidajensu. Annabi ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata da Allah ya ɗeba musu daga 60 ne zuwa 70. Annabi ya ce galibin su duk a nan za su mutu. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce kaɗan ne, wa aqalluhum mafi karanci su ne suke ƙetare shekara 70. Yau ba mutum ya kai shekara 80 har gidan rediyo ake zuwa ana kiran shi. A wannan shekarun kuma ka ce za ka yi sa. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa hum yastarifuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah sai ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ban ba ku rayuwa ba wadda a cikinta mai wa'astuwa zai wa'astu, wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Wani daga cikin malamai ce wa ja'akum an-nadhir, kuma furfura ya zo. Yana daga cikin kayan wa'azi. Eh. Fazuku, Allah zai ce ku ɗanɗani azaba. Fama lizalimina min nasir. Allah ce azzalimi ba su da wani mataimaki. Inna Allah alimu ghaibi samawati wal ardi. Allah shine masanin gaibun sammai da kasai. Innahu alimun bi zati sudur. Sannan Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Allah ya samu dace. Sai mu fara sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma.